Duniya ban taɓa ganin wanda ya bada kunya ba kamar wannan mutum. Ai ma kyakkyawar fata. Lokacin da kun zaɓi Goodluck, wanda zaɓi Goodluck don yana mutumin kirki? Wanda ya zaɓi Obasanjo, akwai wanda ya zaɓi don yana mutumin kirki? Amma gaba ɗaya an kai aggai Buhari mutumin kirki da to ga kirkin nan mun gani. Allah ka shiryar da mu. To shi da ake cewa mai shu. Ko mun yi shu, ai ɓanna an riga an yi ta. Ko mun yi shu, to in Bello Yabo ya yi shu, saura fa. Ku kuna yin shu? Ha! Bello Yabo guda nawa akwai Najeriya? To Allah ya shiryar da mu. Ƙattan banza, hukuma cikin ofis kuna cin kuɗin mutane. Ƙattan banza. Ƙattan banza, Allah ka sa kuɗin nan sun kai zama musu bala'i. Albashin da suka ansa sun ƙi yin aiki, ba su yi aikin da ya kamata ba. Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Duk inda sun haka su ajiye, Allah ga haɗa su da wuta. Duk abin da sun hagina, Allah ka roshe shi. Abin da sun ka tara, Allah ka ruguza shi. Yadda sun ka sa mutane cikin bala'i, Allah ka sa su cikin bala'i. Kuma ka ƙyale su ciki nai. Kada ka yi musu sauƙi ya Allah, duniya da lahira haka wa waɗannan mutane sauƙi. To mu tai ga karatunmu, mu tai ga karatu. Tai ga karatu. Tun shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ce a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawo matan mutane. Ka kawo uwarka a samu ƙatta su yi mata layi. Daidaicin mi za a yi da Bello Turji? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Ina yake? Yace walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u ala qalbi ashqa rajulin wahidin minkum, za su haɗu akan zuciyar mafi taɓewar mutum guda daga cikinku, zuciyar kowa ta koma irin ta shugabannin Najeriya. Don ni su zan buga misali da su ga bushewar zuciya. Mu aji Fir'auna ya zan bygone. Bari mu yi muku magana da yaren da kuke fahimta. A ce zuciyar kowa ta ƙeƙashe, ta bushe irin yadda zukatan shugabannin Najeriya na bushe. To sai Allah ya ce ma naqasa zalika min sultani. Wannan bushewar zuciya ta ku bai garge komi ga sarauta ta, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro. Sarauta Allah, da kowa zai bushe zuciya irin yadda shugabannin Najeriya zukatansu na bushe ko? To kar ku tsauka bushewar zuciyar ku, kafircin ku zai rage mulkin Allah ko da gwargwadon fiffiken sauro. Walau anna awwalakum, kuma da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, ijtama'u, za su haɗu, ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su koma akan mafi taƙawar zuciyar mutum guda da cikin al'umma manzo Allah ya kowa taƙawa. Shi manzon Allah. A ce zuciyar kowa ta koma irin zuciyar manzon Allah da taƙawa, tsoron Allah da da'a ga Allah. Kowa, su Kiristoci, su Yahudu, kowa kowa ya koma irin zuciya ta koma irin ta manzon Allah. Sai Allah ce ma zadu fi sultani, ba su ƙara komi ga sarauta ta ba, mithla janahi ba'uda, ko da kwatancin fiffiken sauro, ba abin da ya ƙaru ga sarauta ta. Da kafircin ku da da'a ku ba ta ƙara Allah komi. Kaji wadata. Walau anna awwalakum, da a ce na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa hayyakum, da rayayyunku, wa mayyitakum, da matattunku, wa radabakum, da ɗanyunku, wa yabisakum, da busassunku, sa'aluni, kowa zai samu wuri ya tsaya ya roƙi Allah duk buƙata ta yi. Kowa ya kawo, ba buƙata guda ba, duk abin da bukatocinka duniya, kowa ya tsaya ya roƙi Allah bukatoci nai. Hatta tantahi mas'alatu kulli wahidin min, har sai ya zan abin roƙon kowane ɗai ya ƙare, kowa ya kawo buƙata ta, in buƙata ta kai 1000 ga mutum guda, kowa ya kawo bukatarsa. Fa a'daituhum, Allah ya ce sai ni ba su ma sa'aluni, abin da sun ka roƙe ni. To ma naqasa zalika mimma indi, wannan abu da ni ba su bai rage komi daga abin da a wurina ba, kama garzi ibratin, kamar kafewa allura Kun san ibra ko? Allura dunas. Wace irin allura ake kira dunas? Ya karaman na wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita. Ita ce dunas, ita ce ibra. To abinda ni basu bai rage komi daga abinda a wurina ba, kama garza ibratin, kamar kafewa duna allura, law ga masaha ahadukum, da ɗayan ku ya nutsar da ita, fil bahar, cikin teku. Ka samu ƴan allurar na ƴan ƙarama wadda masu ɗinkin hula ke amfani da ita, sai ka samu teku irin Bahar Maliya, sai ka tsoma ta haka, ka taso ruwan da ta riko, ruwan da ta ɗebo ta riko, ya rage Bahar Maliya da wani abu? To haka 'yan Allah kowa ya tsayu da na farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu da musulmi da kafirai, kowa da matattu da rayayyu, ya roƙi Allah buƙata ta, Allah ya biya mu kowa buƙata ta. Abinda a wurin Allah, in dunas ɗin nan ta rage tekun can da wani abu, abinda a wurin Allah ya rage. Don haka in ka tashi roƙo, ya kamata ka roƙa.